To jama'a, assalamu alaikum. Malam, ko za ka buɗe mana da addu'a? Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 To alhamdulillahi, da farko zan yi amfani da wannan dama domin marabce ku a wannan ofis da wannan safiya. Sanin kanku ne, tsakanin shekaran jiya da jiya, na kira ɗaiɗaikunku duka a waya akan cewa yau ƙarfe 10 ana neman ku ku zo wannan waje domin wani abu da ya shafi rayuwanku na alkhairi. Saboda haka, na farko, a madadin mai girma ministan lafiya da kyautata walwalan al'umma, Profesa Muhammad Ali Pate, mu hadimansa a kowane lokaci muna farin ciki da irin wayannan lokuta, domin abun da muka sani, shi Profesa mutum ne da bayi da wani abu sai alkhairi wa al'umma. Na faɗa kuma zan daɗa faɗa, a zuwa yau mun ba da aiki wa matasa a jihar Bauchi sama da mutum 1,000. To kuma kaman kullum, yau ma gashi Allah ya sada fuskokinmu a wannan rana, wanda saduwa ne ta alkhairi kamar yadda na faɗa. Ya umurce ni da in ba ku takardu na ayyuka da ya sama muku a ma'aikatu daban-daban. Wanda a jimlace akwai wa'inda aka sama musu aiki a FMC na Birnin Kudu, permanent and pensionable, mutum 15. Akwai kuma wanda aka ba su locum, su ma mutum 12 a wannan asibiti. Sannan a teaching hospital na Azare akwai wanda aka ba su mutum 15, 16 su kuma. Sannan akwai kuma wa'inda mai girma minista ya yi wani abun da kusan ba a taɓa yi ba, ya ce akwai wanda suke aiki na locum su ma a wannan asibitin, wanda ya ba da umarni cewa su mutum 82 kowa a bashi aiki na dindindin. Wanda an riga an yi, wanda ma har ga takarda mun ba su satin da ya gabata, ga takarda ma har da suka yi na godiya wa mai girma ministan lafiya na wannan abu da aka musu. Tara wa'innan duka jimlatan wa'inda muka ba su aiki da ku yanzu da za a ba ku aiki yau, daga satin da ya gabata zuwa yau, mutum an ba da aiki wa 'ya'yan jihar Bauchi mutum 113. To wannan abun alkhairi shi ne ya sa a kullum muke daɗa mannuwa da mai girma minista kaman zuma da ya ga wani zaƙi, saboda abubuwa da yake wa al'ummanmu na alkhairi. Wannan kaɗan ne daga abubuwa da yawa da yake yi wa al'ummar jihar Bauchi, ba ma kaɗai ku da kuka samu dama na yin makaranta ba. A yanzu haka akwai wa'inda muka tura koyan sana'o'i, wanda yanzu haka ana musu training, wasu a fannin noma, wasu a fannin solar, wasu a fannin makanikanci, ana musu training a jihar Adamawa, a garin Yola yanzu haka. Wa'innan abubuwa, abubuwa ne da a kullum mai girma minista yake yi. To lura da wannan, ya umurce ni da in roƙe ku a madadinsa ko in miƙa muku saƙonni guda uku. Abu na farko, saƙon da mai girma minista ya Umurce ni da in isar muku shine, kamar yanda yau bi iznillahi ta'ala daga lokacin da kuka karɓi takardunku rayuwanku zai canza. To mai girma minista yana roƙonku da ku riƙe wannan aiki da kuka samu bilhaƙi da gaskiya. Domin wannan abu kaman amana ne a gare ku. Yanayin yanda kuka riƙe aikin nan shine zai tabbatar da wani nasara a rayuwanku. Amma idan mutum bai ɗauki aikin da muhimmanci ba, to sai ku ga wani abubuwa yana ta bijirowa a rayuwansa. Allah ya sawwaƙa. Abu na biyu, ya umarce ni da in sanar da ku cewa wannan abu, kaman yanda dukkanku a nan kusan zan ce kaf ɗinku babu mutum ɗaya da ya isa ya yi ikirarin cewa akwai wani sanayya ne tsakaninsa da mai girma minista kafin ya samu aikin nan. Amma shi ma kuma abun da yake nema a wajenku shine daman nan da Allah ya baku, wanda muna da kyakkyawan yaƙinin cewa zai canza rayukanku, to kuma ku yi amfani da wannan dama wajen wanzar da alkhairi a cikin al'umma. Dukkan yanda kuka samu dama, kuma ku yi ƙoƙari ku ga cewa yanda aka muku alkhairin nan, kuma kun yi wa wasu alkhairi. To yin hakan ne zai tabbatar da al'ummanmu za ta samu ci gaba kuma mai ɗorewa. Daga ƙarshe, abin da mai girma minista ya umurce ni da in gaya muku shine roƙo ne yake yi gare ku. Yanda yau Allah ya sa ya ba da gudumawa wajen sanya farin ciki a rayuwanku da share hawayenku, to yana roƙonku da ku saka shi a cikin addu'o'inku. Shi ma yanda ya faranta muku rai, Allah Ubangiji shi ma ya faranta masa. Dukkan abun da yake tsoro, Allah ya kare shi daga gare shi. Dukkan wani sharri da aka nufe shi da shi, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, Allah ya kare shi da kariyansa. Domin wannan abu da yake muku, wasu ba daɗi suke ji ba, domin su ba su ɗauki sama wa mutane aikin yi da muhimmanci ba. Abun da aka ɗauka shine a ci gaba da talautar da al'umma, a ringa roƙo taro sisi a wajajensu. To shi tsarinsa kullum yakan gaya mana cewa filosofinsa yana daidai ne da wannan aya da ta zo a cikin Alkur'ani da ake cewa fakku, Allah yake cewa fakku raƙaba. Duk daman da ka samu, ka nemi ka ‘yanta mutane, ka ‘yanta mutane, kaman freedom ne. Daga yau, daga ran da aka ce kun samu aikin yi, to dama ne ta buɗe muku na ku taimaki ‘yan uwanku, ku taimaki iyayenku, ku taimaki maƙwabtanku, ku taimaki mutane da yawa. To amma akasin haka kuma zai sa kuma sai dai kuna dogaro da wasu. To tsarin mai girma minista shine ya ‘yanta dukkan wani wanda ya samu daman ‘yantawa. Sannan abu na gaba har ila yau, yana roƙonku da ku ci gaba da masa addu'a, irin wannan dama da yake samu, Allah Ubangiji ya yalwata masa irin wannan dama domin ya ci gaba da sadar da wa'inda ake ganin ba 'ya'yan kowa ba ne, su kuma ba kowa ba ne, da alkhairi. Daga ƙarshe, ba za mu gusa ba sai mun yi godiya na musamman wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda da bai ba wa mai girma minista daman ba, da sama da mutum 1,000 nan da aka ɗauka kusan da ba mu san ya za a yi ba. Komi a rayuwa yana da sabab. Sabab ɗin kuwa shine an ba shi dama ne ya zo shi minista ya sauko ƙasa. In ba don haka ba, da watakila wasu alaƙoƙinsa a baya sai dai da shugabannin ƙasashe. To amma ba shi minista ya sa ya sauko kusa gare mu da har yake iya mana wannan abun. To muna fata Allah Ubangiji ya daɗa matso da shi kusa, domin abubuwan nan da yake na alkhairi, Allah ya matso mana da shi kusa zuwa jihar Bauchi domin mu ci gaba da samun irin wannan romon da yake kawo wa al'ummarmu. Saboda haka daga ƙarshe zan soma kiran sunayenku ɗaya bayan ɗaya domin in ringa miƙa muku wayannan letters ɗin. Akwai kuma acknowledgement copy, kowa ya karɓa zai acknowledging cewa ya karɓa. Na nemi kowa ya zo da kaman wani means of identification saboda ya zamana ya zama tabbacin cewa abunka ka karɓa. Yawwa, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan soma ba ku wa'innan letters ɗin. Akwai Ahmad Musa, Ahmad Musa, FMC Birnin Kudu. Yana nan? To. Akwai Amina Muhammad Ɗan Sabo. Sai ta yi acknowledging. Original copy collected by. Matsa.
Sai kin karɓa.
Yawwa. To. Sai ki acknowledging. Akwai Aliyu Aminu. Aliyu Aminu. Akwai Hibziya Shehu. Ina means of ID gani? Gashi nan. Yawwa. Hibziya Shehu ko? Ga letter. Yawwa, acknowledgement copy. Akwai Maryam Ilyasu Muktar. To, Allah ya sanya albarka. Acknowledgement copy. Ta dai tukunna. Akwai Musa Shehu Yakubu. Allah ya sanya albarka. Ke acknowledge. Akwai Ukasha Umar. Allah ya sanya albarka. Kana duba identification. Akwai Nazif Yakubu Alhaji. Nazif Yakubu Alhaji. Akwai Anas Adamu. Akwai Zainab Shehu Abdullahi. Zainab Shehu Abdullahi. Ba ta zo ba. Akwai Umar Sa'ad. Akwai Ummu Salma Abdulmumini. Ba wani mai wani pen ɗin? Ba su.
Kowa ta wani pen ɗinsa.
A, ka ba su, amma wai to make it easier. Akwai Sabiu Shaibu, ya ce mu yana hanya Toro ko? Akwai Awwal Umar, shi ma ya ce yana hanyar Ningi. Akwai, ok, wannan kenan. Akwai Shehu Alhaji. Akwai Usman Muhammad. Usman Muhammad. Akwai Abdulkadir Muhammad. Ok. Akwai Binta Jabdo.
Akwai Mahmud Umar. Mahmud Umar. Ba ma shi na kira. Habiba Abdulmumini, sorry. Allah ya sanya albarka. Yau, a sai ku acknowledge. Shigo wajen, shigo wajen. Mahmud Umar, babu. Akwai Usman Idris. Usman Idris. Bai iso ba shi ma. Akwai Abubakar Alhaji Muhammad. Akwai Yusuf Umar. Akwai Sagir Haruna. Sagir Haruna. Akwai Abdulkadir Waziri. Wa alaikum salam. A opposite Alwadata Clinic. Akwai Surajo Isa. Allah ya sanya albarka. Akwai Yusuf Abubakar Aliyu. Allah ya sanya albarka. Akwai Hayatu Garba. Akwai Dr. Ishaq Muhammad. Akwai Garba Umar Dogo. Akwai Kawu Muhammad Baba. Akwai Abdulkadir Ibrahim Bello. Akwai Usman Muhammad Adamu. Allah ya sanya albarka. Akwai Muhammad Babangida Umar. Allah ya sanya albarka. Akwai Hajara Sani Abubakar. Allah ya sanya albarka. Yayi? Akwai Balkisu Suleiman. Allah ya sanya albarka. Akwai Hauwa Umar. Allah ya sanya albarka. Akwai Hauwa Abdulkadir Habai. Allah ya sanya albarka.
Yi magana da wancan mai shigowa nan ne.
Wannan.
A ba wannan, wancan. Usman Muhammad Sani. Usman Muhammad Sani. Allah ya sanya albarka. Akwai Khadija Sani Shehu. Allah ya sanya albarka. Akwai Aishatu Yusuf Abubakar. Allah ya sanya albarka. Akwai Ibrahim Muhammad Lele. Allah ya sanya albarka. Akwai Hafsat Nasir Abdulmuhi. Allah ya sanya albarka. Akwai Sumayya Muhammad Yusuf. Allah ya sanya albarka. To, masha Allah. Yawwa, kamar akwai wanda ta iso ko? Zainab Shehu Abdullahi. Allah ya sanya albarka. Akwai wanda ba su samu isowa ba, suna hanya, za mu jira isowansu kasancewan ba sa gari. To. Saboda haka, don Allah duk wanda ya samu letansa, ku garzaya daga ranar Monday immediately ma'aikatunku saboda ku je ku yi documentation. A je a yi documentation saboda a yi capturing ɗinku. Alaikum salam. Wa?
Usman Ahmad Musa ko Ahmad Usman Musa.
Ni na kira ka? Na kira ka a waya? Yaushe? Na kira ka? Usman Ahmad Musa?
Eh, MD Birnin Kudu ma ya kira ni ya ce a nan za a bani.
A'a, na kira ka.
Ya kira ni. Wancan mata ta ce.
Eh?
Ummu Salma Abdulmumin. Ni dama ina locum ne a asibitin kawai, an sake ofa na samu na je karɓa, ya ce min minista ne.
Eh.
To, in na kira ka, waye suna?
Usman Ahmad Musa ko Ahmad Usman Musa.
Yawwa.
Shi ne wanda da ka kira ni nan sai na ce maka eh, shi ne mai fara faɗa mu akan ya Galis MD ya kira shi.
Usman Ahmed Musa.
Ko Ahmad Usman Musa.
Gashi nan. To je ka zago. Je ka zago. To mata. Ahmad Usman Musa, je ka zauna. Na yi maganan nan. Allah ya sanya albarka. Na ga ba tare da ɓata lokaci ba, maybe you get a few commentaries ko a waje ne. Na ganin shi kenan ba. So, za mu je waje, maybe da akwai few da za su yi godiya masa, wani sako za su gaya masa. Ko a nan ne ko a waje? Eh?
Jawabin godiya a yi a nan ko a je waje. Amma ba za su
Me? Eh?
A samu wata mace biyu haka ɗaya. Ba za su yi wancan bayan ba su.
Ya, me wani abun bana?